Daidai da wato ainihin nawa ne? 3 ne ko? 3 ga watan wato ga watan 7 miladiya 2025. A maganar mu da damu yi kusan lokaci ya ja ba zai ɗan yi mu gabatar ba, shine matsala na abin da aka yi mana samina a kansa da abin da ya shafi ƙabilanci wanda yake babbakowa a cikin musamman arewacinmu na Najeriya tsakanin Hausawa da Fulani, ta yadda akwai kun san wato Kirista wanda sun shiga cikin harkanmu tsakaninmu da Hausawa, wato da Fulani da Hausawa, don su rabe tsakaninsu, wadda kuma mun riga mun sani asalinmu ga baki ɗayanmu shine Hausa Fulani ne. Ma'anar Hausa Fulani jini biyu, hanta da tsoka ba a raba su, da jini kai ba a rabawa. Shine in kai mahaifiyarka ba Bafulatana ba ne, to mahaifinka Bafulatani ne, babanka kuma Bahaushe ne. To irin wannan fitina ana son a cinna shi saboda a kawo fitina da kuma faɗa. Wato yana daga cikin musibar da ake son a saka mana, wadda idan mun yadda ta ɓarke a tsakaninmu to lallai sai mun rasa inda za mu sa kanmu. Allah kuma ya hana su. An samu wasu daga cikin wawayen musulmai sun fara karɓan abu, kuma su Kirista da Yahudawa abin da suke nufi a cikin wannan abu musuluncin suke nufi, domin duk hanyar da za su yi su yaƙi musuluncin ya gagara, su yi wannan bai yi ba, su yi wannan su canja, su yi wannan su canja. To daga cikin canjin da suka yi a yanzu sun lura wai shi musuluncin nan suwaye, wani kabila ne suka fi suke da ƙarfi a cikinta. Sai a gano cewa lallai a Najeriya musulunci yana da ƙarfi, kuma ƙarfinsa waɗanda suke ɗaukan musuluncin sosai su ne Hausawa da Fulani, wanda waɗannan ƙabilu guda biyu, Hausawa da Fulani, su ne ƙarfin musulunci a cikin Najeriya. To sai aka ga yaya za a yi a raba su da ita, shine a gwara mu faɗa. In mun yi faɗa, dama population ɗinmu, yawanmu yana ɗagawa wato Kirista hankali. Ai ko kun lura wannan zaɓe da aka yi tsakaninmu da arna muka gwabza, to population ɗinmu duk da lalacewanmu ita ce ta yi aiki har ya zamanto mun buge su bugawa mai ƙarfi, wadda wannan population ɗin ta yi tsanani a cikin zuciyar Yahudawa da kuma Kirista. To sai ake ƙoƙarin yaya za a yi mu a cinna faɗa a tsakaninmu, mu kashe kanmu da kanmu, mu rage wa kanmu population, kuma mu rage wa musuluncinmu ƙarfi, a wawantar da hankalinmu. Sakamakon an yi hange, an lura lalle akwai wawaye a cikinmu wanda ba su yi karatu ba, cikin Fulani da kuma cikin Hausawa. Akwai wannan tabbas wanda ba su san ina ne siyasar duniya ta fuskanta ba. To ana son a yi amfani da wawayen cikinmu, don akwai masu ilimi, irin wannan da'awar ba ta ƙarfi a zuciyarsu, ko sun kalle ta ma shige ta suke yi. To ya zama wajibi yanzu wanda Allah ya faɗakar da su suka gane illan abin, to su buɗe baki su yi bayani wa 'yan ƙauyenmu, Hausawanmu da Fulaninmu, cewa su gane ba za su taɓa rabuwa ba. Ran da suka yadda ƙungiyarsu ta rabu, Hausawa daban, Fulani daban, gaba ta kullu tsakaninsu, wallahi wannan faɗan ba mai raba mu ita. Waɗanda za su raba mu in su suka haɗa mu. Kuma mu yanzu lokacin da za a zo a ce a yi sulhu ɗin, wallahi ba za mu iya sulhu ba. Wutar daji ake son a kafa, don haka wutar daji ce tun kafin lokaci ya ja. To shi yasa muke ƙoƙarin mu ja hankalin mutanenmu, wallahi wallahi ku yi ahir da wannan, ku yi hankali, ku tuna, ku tuna, kar ku yi wasa. Idan ka ce yanzu za ka zagi Bafulatani, ka yi hauka. Idan Bafulatani ya ce zai zage ka a matsayinka na Bahaushe, ya yi hauka. Saboda duk yadda da mu yi, wallahi wallahi mu Fulani ne. Yanzu nan masallacin gabaki ɗaya mu in ka je dukkan mu gaba ɗaya jinin Fulani ne. Kai daga ganin ka ga ka baki, amma wallahi Bafulatani ne. Wannan dattijan ma kana kallon sa jinin Fulani ne, ko baya harcen wallahi Fulani ne. Duk inda ka kai yanzu, kai da kake girgiza kanka nan, ana kallon ka an ga Bafulatani. Ba haka ba ne? Sheikh Dahir Bafulatani ne, Dan Fodiyo Bafulatani ne. Ina fata mun fahimta. Yakubun Bauchi kuma Bahaushe ne.
Almajirinsa ne kuma khalifansa ne kuma a nan Bauchi. Ba haka ba ne? Duk yanda muka yi akwai jinin Fulani a jikinmu, duk yanda Bafulatani yi akwai jinin Bahaushe a jikin shi. Ko uwarka ko kakanka ko kakan kakanka, wallahi dole Bafulatana ce. Kai ma haka Bafulatani, ko ubanka Bahaushe ne, ko kakanka Bahaushe ne, ko uwarka Bahaushiya ne, ko kakanka ta ɓangaren uwa ko ta ɓangaren uba, wannan zaman da aka yi ɗin an cuɗi juna, kowa ya shiga jinin juna. Rabuwa zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Faɗa ma ba zai yiwu ba. Kar a samu hauka ya shigo ciki. Yaya za a yi a ce uwarku ɗaya, ubanku ɗaya, kuma ku yi faɗa? Ai kun zama haukata. Ku gane waɗannan mutane Allah ya faɗa, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su taɓa gushewa ba ta kowane hanya suna yaƙar ku har sai sun raba ku da addinin ku in har sun samu dama. In dai har sun samu dama to za su yi muku. Ni wayannan makalar da aka gabatar da su sun kama hankalina da tunanina sosai. Yanzu ku duba duk maganar da nake faɗan nan ba za ku gane sosai ba, saboda Bauchi akwai zaman lafiya. Allah ya ƙara zaman lafiya. Ko shakka babu, wallahi mai girma gwamna ya cancanci a yabe shi, Ƙauran Bauchi ba. Yanzu wayannan maɓarnatan da suka zo, 'yan daji suka zo suka dinga faɗa kai farko da suka zo suka bayyana ta Toro, wallahi bai yi wasa ba. Duk zagin da za ka yi, ka yi. In dai yabo ta zo kan mutum in yayi aikin alheri ka faɗa, ba wani matsala, ba abun ɗaga hankali ba ne. Adalci kenan. Haka Malam Ja'afar ya ce da mun yi yabo, ai da mun soki Kwankwaso, yanzu kan ya cancanci mu yabe shi. Ya kuma yi yabo ya sha zagi, ya ce da mun zage shi, ku kun ce kun yi murna, kun yi takabbara, amma yanzu mun yabe shi kun koma zagi. Ya ce ai ba tsoron Allah ba ne wannan. Ina fata mun fahimta. Don haka a yanzu da suka bayyana a wajen Toro, fatattakan su ƙaura yayi, bai zauna ba, da ƙarfi da yaji suka tashi suka yi aka yaƙe su. Wallahi tallahi sai da aka daina jin motsin su kwata-kwata don mu zauna lafiya. Kana ga inda an samu lusarin gwamna ma zauna mu yi sallan ma yi ma noma yanzu. Duk dajin mu yanzu ga ta da zaman lafiya, haka ake so. Nan da suka fito ta nan yamma, wato Mansur wajen Alƙaleri, nan ma ba a bar su ba. Ana yaƙan su, ana zuba, yana ƙoƙarin taimakawa, ya ce a shiga, a shiga, a bi su, a bi su, a bi su. Sai da suka ji Bauchi ba wajen zama suka watsi, na rantse da Allah. Kuma duk wannan aikin gwamnan Bauchi ne yayi. Ina fata mun fahimta, ƙaura ne yayi. Allah ya ƙarfafa su. An fahimta? To wannan ya cancanci yabo. Duk wannan yaƙan da ake ta yi ɗin, faɗan da ake ta yi ɗin, ga ta ta yi ƙarfi a Kaduna. Ga Allah ya kawo alhamdulillahi, shi ma gwamnan Kaduna ya zauna da su ya yi sulhu. Sai da fa aka zauna aka yi sulhu da su saboda sun yi ƙarfi. Sai da aka zauna aka yi sulhu da su saboda sun yi ƙarfi. Ga ta a Zamfara, ga ta a Sokoto, yankan rago aka dinga yi, har malami sai da aka danne aka yi yankan rago. Ina fata mun fahimta, saboda sun samu gindin zama, sun samu sun yi ƙarfi, har suna kakkama wurare, har kakkaɓo jirgin sama suna yi, saboda sun samu gindin zama. Amma nan Bauchi Allah ya taimaka mana. Ba abin daɗi ba ne wannan? Yanzu kai da aka maka wannan gatan na me zagi? To Allah ya kare mu. To yanzu kun ga wannan faɗan da kuka ji ake ta yi ɗin a cikin daji ɗin, wallahi tallahi har ya kai ga a wasu wurare in an ga Bahaushe kama shi ake yi kawai, ƴan uwan shi Fulani fa, in an yi baya da shi wuka ake sakawa sai a yanke shi kawai sai a watse. Aka zo kuma ɓangaren Hausawan su ma in sun ga Bahaushe wallahi kama shi suke yi kawai a idan mutane a yi mai bugun dawa da itace, wallahi sai an ga yayi flat ya mutu, duk sai a dare sai a watse. Yanzu wannan abin shine ya kamata a yi shiru ko kuma ya kamata a yi magana? Ba ku bani amsa ba. Ya kamata a yi magana. To shi yasa yanzu dole mu shaɗa mara mu yaƙi wannan mummunan abu. Lokaci ta yi, a gurguje zan cike lokacin da dan yanzu da mu yi sallah. Duk wanda ya wuce, duk wanda in ka kai ƙarfe 12 to ka rasa sallah. An fahimta? Yawa, yanzu sauran minti kaɗan. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Na'am.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Magana guda biyu. Na farko, sitta Shawwal a gurguje. Sitta Shawwal, wannan azumi ya tabbata hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tasu akai tasu'a da Ashura, ma'ana 9 na Muharram da kuma 10 na Muharram, yau da gobe. Mu kan yau muna azumi, kuma gobe Asabar ma za mu yi. To mishkilan shine ba maganan asalin hadisin ba, lalle hadisi kan ba mishkila, ya inganta ko wajen ingancin shi. To mishkilan shine, wai ya halatta a yi azumi gobe Asabar? Eh, akwai hadisi na Sunani Abi Dawud, ya halatta, amma akwai hadisin da kuma ta zo ta kawo mishkila, shine hadisin da Sunan Imam Abu Dawud ya rawaito cewa la tasumu yawmas sabti illa mafturida alaikum. Yace kar ku yadda ku yi azumi ranan Asabar sai wanda aka wajabta muku. To kaga wanda aka wajabta maka shi zaka yi shi. To miskilan shine guda biyu. Na farko, wannan azumi da aka ce kar ka yi ta azumin nafila ne. In dai ranar Asabar ne, azumin nafila aka ce kar ka yi ta ƙarƙashin wannan hadisi. To amma gaskiyar magana hadisin munkari ne, kuma hadisin muttaribi ne, sannan hadisin shadhi ne. Ya tara matsaloli kuma ta hanyar isnadin shi cewa lalle hadisin bai inganta ba. Shi kanshi Imamu Abi Dawuda da ya rawaito hadisin, ya rawaito maganan Imamu Malik, Malik bin Anas yake cewa wannan hadisi na ƙarya ne ma. Imamu Malik haka ya faɗa. Sannan bugu da ƙari, wannan hadisi ya yi karo da hadisai ingantattu cikin Bukhari. Imamul Bukhari ya rawaito hadisi, manzo Allah ya shiga wajen matarsa Juwairiya bintul Harith, sai ya same ta tana azumi. Da ya same ta tana azumi sai ya ce, zaki azumi gobe? Ta ce a'a. Kin yi azumi jiya? Sai ta ce a'a. Sai manzo Allah ya ce fa aftiri, ki sha ruwa. Ma'ana yana alaka da hadisin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu azumi ranar Juma'a sai dai mutumin da zai azumi kafinta ko bayanta. Ma'ana sai wanda zai yi ranar Alhamis kuma yayi Juma'a, ko yayi Juma'a din ya sake kuma yayi ranar Asabar. To kaga anan annabi ya gwada cewa da nassin wannan hadisi ya halatta ayi azumi ranar Asabar. Hadisi ne na Bukhari, kuma duk hadisin da ya zo cikin Bukhari ba a kwatanta shi da wani hadisi wajen inganci. An fahimta? Kuma in suka yi karo, to wanda suka yi karo din in ya fito a wani littafi daban ba Bukhari ba, ajiye shi ake yi, na Bukhari ya danne shi, ba za a aiki da shi ba. An fahimci wannan? To sannan bugu da ƙari, akwai matan manzala sallam Ummu Salama radiyallahu anha. To almuhim, wannan hadisi bai inganta ba. In wanda ma suka ce hadisin ya inganta, to fa sun yi taksisin wasu ranaku wanda suna ganin wannan, wato wasu azunzumumuka wanda za a iya yi in har hakan ya faru. To gaskiyar magana wannan hadisi wasu suna zafafawa. Ya kake yin zafi akan hadisin da Bukhari, Muslim sun rawaito hadisin da ya yi karo da shi? Ai kaga shirme ne. Har ma wasu suna kwatantawa kamar yadda Malam Jamilu yake gaya min, ya ga rubutun wasu cewa wai in ka ce za ka yi azumi gobe Asabar, to ka tabbata ya halatta ka yi azumi ranar sallah. Ah, to ya da kai kuka yi wannan kwatancen kuma? Wannan ba ilimi ba ne, kwata-kwata ba ilimi ba ne, ko ba wanda ya taɓa faɗan wannan, hauka ce kawai. So wannan fatawan Uthaymin akan haka ya tsaya, Bin Baz fahimtansa kenan, da sauran malamai ga sunan birjik sun tafi akan wannan magana. Shi kanshi wanda ya rawaito hadisin kaji illan da yi wa hadisin. Sai kuma waɗanda muka ɗaura auren su, da Allah duk wanda ya san an taɓa ɗaura auren shi anan ba a bashi certificate ba, to ya zo ya samu su Malam Cindu ya yi magana da su, sai a rubuta certificate a bashi. Wanda kuma ake da namban su an kira su an rubuta certificate sun karɓa. Wanda ba a samu namban su ba, to ka san an taɓa ɗaura aurenka a nan, to sai ka zo ka karɓi certificate. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.